Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A daɗe ana yi sai gaskiya, kashi na 34. Bin jikin shi ta da kallo, a daidai inda nata yake nan nashi yake. Baki na rawa ta ce, "Mama ta ce ta mun, kai ya akai ka samu?" Girgiza kai yake kuma yana zuwa mai tamka a mafarki. Wani murmushi mai haɗe da kuka take yi, shine yayinta da take nema. Tana sanar ta ce mishi, "Me yasa aka maka wannan alamar ta harafi?" Musamman saboda in na ga ƴan uwana in shaida su. Ta murmushi ta ce, "Me harafin naka yake nufi? Me waye din?" A tare suka ce, "Yasmin." Da sauri ya dago kanshi ya kalle ta, kanshi na sarawa, hawayen shi na ƙara gudu. Tana matsuwa kusa da shi, shi kuma yana ja da baya kamar ya ga aljani. Ta ce, "Me S din?" A ɗan tsorace zai faɗa, ta taya shi, a tare suka ce, "Sada." A lokacin zai fashe da wani irin kuka, ita ma kukan take mai sauti ta ce, "Kai ɗan uwana ne." Yana kuka ya ce, "Ni ɗan uwanki ne." Da sauri ta rungume shi, ma ya rungume ta tare da matse ta a jikin shi, kamar za a ƙwace mai ita. A hankali ta ce, "Na samo ka." Shi ma a hankali ya ce, "Kin same ni." Rungume suke da juna suna kuka ba mai lallashin wani, sai da suka yi mai sas kafin suka rabu da jikin juna. Kan Zari yayi zafi, masassara na neman rufe shi, kuma na rayuwar shi na dawo mai. Kan shi ya riƙe hannu biyu, bai damu da sarawar da kanshi yake yi ba, bai damu da barazanar rufewar da yake mai bai ce, "Tsaya, ta yaya kika zama kanwata? Ta yaya mamata suka haife ki? Ina mamana? Ina babana? Ya aka yi? Ba su mutu ba? Ya aka yi suke da rai? Ya aka yi ban san da su ba? Ya aka yi? Ta ya suke da rai? Me ya faru? Me ban sani ba?" Gani yadda yake kuka kuma yake abu kamar mai shirin zurawa a guje, yasa na ji wa karasawa a gare shi ta rungume shi, don yana buƙatar lallashi. Shafa bayan shi ta shiga yi ta siga lallashi kamar ƙaramin yaro. Na zata sun mutu, na zata suna kushewa, na zata mata Baba Abu ta kashe su. Ita ce ta bani dalilin da ya saka na ce ta kashe su. Ta ce za ta kashe ni, da kunne na na ji ta ce haka. Tana gaya ma ƙawarta Hajiya Aliya. Gaban Ziyara ya faɗi wanda ta iso gurin ba da daɗewa ba. Jinziri shiru ya sa ta bi bayan shi. Tunda ta ƙara gun take jin shi shekarsu, da sanda ta ƙara gun. Ganin su rungume da juna ne ya sa gaban ta ya faɗi. Yanda ta kara abadan tana kuka ya sa ta gano cewa na ciwa kanwar Zari ce. Shine Zari yayin ta wanda take nema. Bata ji karewar zuciya ba sai da ta ji abin da yake cewa. Na matar Baba Abu ta ce za ta kashe ni. Mumin ta kenan. Kuma ta ji sunan aminiyar Momi, Hajiya Aliya. Nan ta gaskata hasashenta, nan ta fahimci komai. Dalilin da ya sa Zari wulaƙanta momin sa da ta zo gida. Dalilin da Zari ya aure ta saboda ya ɗauki fansa ne. Nan ta fahimci komai kuma ta tausaya wa mijinta. Kunyar shi take ji tana tar da halin uwarta a da. Dago shi ta tallabe fuskar shi yana mai fuskantar ta. Har yanzu bai daina surutu ba. Shh, bayya, bata kashe su ba, ba su mutu ba. Asiri ta musu ta ce su ba su kasa sake dawowa bayan ta karɓe komai nasu ta mai da shi hannun Baba Abba. Ba su mutu ba, suna da ransu. Inda suka tafi suka fara sabuwar rayuwa, a inda suka haife ni. Ko so ɗaya baka taɓa fita daga ran mama ba, kullum tana kallon hotonka tana kuka. Sai sun shirya zuwa Najeriya sai su kasa. Tsautsayi ne ke ta faruwa da su a duk ran da suka sa ran zuwa Najeriya. Tun ina yarinya nake ganin mama gaban hotonka duk rana ta Allah har girma na. Muna da komai na rayuwa amma rashin ka ne damuwar su. Duk inda Papa ke lallashin ta, shi ma akwai rauni a zuciyarsa. Har na kawo gabar da ba zan iya juya in ci gaba da ganin ta tana kuka ba. Na maka yana alƙawarin neman ka ba tare da sanin sa ba na taho Najeriya dan kawai na nemo ka na haɗa ka da su. Kai haƙuri, na kasa samo ka akan lokaci. Kai haƙuri, bayya. Kuka yake yi sosai, ya jawo ta ya rungume ta yana lallashin ta. San tana shiga duk wani lungu da sako na jikinsa. Da sauri kuma sake ta kamar zararre. Hannun shi ya kalla ya tuna ranar da ya mare ta, ran da ya gano ita ce ta ruguza masa shirinsa. Ya tuna yanzu yanzu nan ya yi ƙoƙarin aika ta lahira. Hannun shi ya kalla ya dunkule ya kai bango ya buga da ƙarfi har sai da hannun ya fashe. Da sauri ta ƙarasa gurin shi ta riƙo hannun ta ce, "Bayya." Ya fuske da ƙarfi kamar zai bige ta ya ce, "Da wannan hannun na mare ki a ranar da na gane cewa duk wasu plan ɗina ke yake ruguza min. Da hannun na sake marin ki a karo na biyu da kika gane cewa ni ba kurma ba ne da baki na. Da wannan hannun na kama wuyanki kamar zan kashe ki a matsayin ki na wanda kika gano mugu a zalimin da nake. Ki bani na karya hannuna ko zan ji sauƙi. Tunda har zan iya ɗauka hannuna na cutar da ƴan wata da nake ta burin samu. Tunda har zan iya amfani da hannuna na cutar da ke, hannun bai da wani amfani. Gwara na karya shi." Kuma yana dukan bangon. Kuka Najwa ke yi sosai, Ziyara ma kukan take yi, ta kasa ɗaga ko hannunta ɗaya. Najwa ta yi ƙarfin halin ƙarasa gun shi tace, "Bayya, easy. Abubuwan da ya faru ya wuce, ba laifinka ba ne, rashin sani ne. Ba za ka cutar da ni ba inda ka san cewa ni ‘yar uwarka ce." Yace, "Laifin muguwar matan nan ce. Da ba ta raba ni da ku ba da ta bari na dawo daga makaranta. Daga makaranta kawai za ta bari na dawo. Da ta ce da kanta makaranta ta ɗauko ni ta haɗan da su ta kora mu tare, da ban kasance ni kaɗai ba. Da ina tare da su, da a gabana za a haife ki, da a gabana za ki tashi, da zan kasance nagari, da ban ta gayyara ba, da ban haukace ba. Wallahi na tsane ta. Kuma ba zan taɓa da na sanin duk abin da na yi mata ba." Najwa na ƙoƙarin kamo shi ya ja da baya. So take ta kwantar mai da hankali dan kamar ya fara tabuwa. Ta ce, "Bayya, na san kai mutum na gari ne, ka daina zargin kanka, amma ba laifinka ba ne." Dare yayi kamar mahaukaci. Ya ce, "Ni ne mutumin kirki? Baki san ko ni waye ba, ni azzalimi ne."
Ita ta maida ni haka, kuma babu abin da nake buri yanzu sai dai in kashe ta. Sai ni tunanin mutuwa hutu ce a gare ta. Sai na zaɓi na kuntata mata ta hanya mafi muni. Duk wani abu da na san zai nakasa ta shi ne. Wannan kenan. Zarwai shi daga aljihu kamar wani taɓaɓɓe, ita kuma Najwa ta kasa cewa komai sai kallon shi take yi. Ta tausaya mai. Eh, Idi, kira Francisca. Ka ce ta mun booking ɗin jirgi zuwa Inda. Bai ƙarasa ba Najwa ta ƙarasa gun shi ta zare wayan da ke hannun shi, ta girgiza kai. Da murmushi a fuskarta ta ce, "Ba sai ka je Indiya ba." Da mamaki da tsoro ya ce, "Me yasa?" Murmushi ta ƙara saka mai ta ce, "Saboda yanzu haka suna nan a Kano." Wata irin ajiyar zuciya ya saki mai ƙarfi, baki na rawa ya ce, "Baby, shine muke ɓata lokaci?" Dariya ta da ya ji hannunta da ƙarfi. Ganin Ziyada tsaye fuskarta ta yi ja da alamun kuka ta ci kuma ta ji komai, yasa Najwa ta yi taris. Wani kallo ya watsa mata da yasa cikin Ziyada murɗawa, kuma tsanarta ta hango a idanun shi. Najwa za ta ma Ziyada magana, ta ji muryar Zaid ya ce, "Mu je baby," ya ja ta da ƙarfi. Ba ta da wani zaɓi da ya wuce ta bi shi a baya, suka bar Ziyada a tsaye. Tun daga nesa yake kwalawa direba kira, da sauri ya ƙaraso. Banki zai umarta. Direban ya ɗan noke, ganin ogan shi a ruɗe fuskar shi kamar ta yi ja, yasa ya san cewa ba lafiya ba. Ya ce, "Oga, mu je na kai ka duk inda zaka." Ganin zai bata masa lokaci ya sa hannun shi aljihun direban ya ciro remote. Dannawa ya ga ta Benz ce, har yanzu bai saki hannun Najwa ba, jan ta ci gaba da yi. Direba ya bayan shi na cewa, "Oga, dan Allah ka rufa min asiri, Oga Idi ya ce kan na baka kai direbin." Zai bai tanka mishi ba har sai da ya dankana da motar, ya buɗe ɗaya side ɗin Najwa ta shiga. Da sauri direba ya zagaya ya buɗe mai yana mai magiya kai ya tuƙi. Zai bai tanka mishi ba shi ma ya shiga, ya danna hon da ƙarfi, mai gadi ya wanga da gate, yana mamakin yau oga ne da kanshi. Hannu ya sa ya lalubo hannun Najwa ya damƙe kamar za a ƙwace mai ita. Murmushi ta saka masa na komai ya zo ƙarshe, nan ya samu ƙarfin gwiwa ya tada ki, ya danna kan motar wajen gidan. Daga waje masu tsaron lafiyar ta suka gan shi da kanshi yana tuƙi, su ma suka tada mota suka bi bayan shi, don odas ne kar a bazar shi shi kaɗai. Direba daga ciki ya sauri ya shiga ɗayan mota zai bi su, Ziyara ta rugu gudu ta ce, "Jira ni." Ciki ta fada ta ɗauko mayafi, jim kaɗan ta dawo sanye da zumbulelen hijabi, Odile buɗe mata ta zauna a baya, suka bi bayan Zaid a guje. A falo ta iske Hajiya Aina na rubutu akan wasu takardun files. Zama ta kujerar da ke kusa da ita, ta ce, "Hajiya Aina, dan Allah address ɗin gidan Sada nake so." Hajiya Aina ta banza da ita kamar bata ji ta ba. Sake maimaita mata ta yi kafin ta aje biran hannunta ta kalle ta. A taƙaice ta ce, "Ban sani ba." Hajiya Mira ta sanya murya ta ce, "Hajiya Aina, ki taimaka ki bani adireshin Sada, dan Allah akwai alfarmar da nake so yi min." Hajiya Aina ta kalle ta ga lala ta ce, "Wallahi baki da kunya Hajiya Miro. Bayan abin da kika masa kina da idan zuwa gun shi ki roƙe shi wata alfarma? Lalle kam, dan Allah ni dai ki bani. Ban da wani zabi da wuce zuwa gun shi. Shi kaɗai zai magance min matsala ta, ki taimaka. Kina yi kamar kin tsane ni, amma wallahi na san baki tsane ni ba. Da kin tsane ni da baki taimake ni ba. Da baki ɗawainiya da ni da su Zinata ba. Ni dai ki taimaka min." Hajiya Aina ta yi jim kafin ta ɗauki fefa da biro ta rubuta mata. Ta miƙa mata a wulaƙance ta ce, "Na sha gaya miki ba dan ki nake abubuwa ba. Da ana abu dan ke da ba a yi ba wallahi." Ta wuce ta bar ta zaune. Da sauri mai ta miƙe ta shige ɗakin da take kwana ta ɗauko dubin da Abdulmajid ya bata da yazo. Ta zura hijabin da ta fita tare da ce mai gadi, "In su Zinatu sun dawo daga makaranta ka ce na je na dawo." A daidai ta sau tsaida ta ce a kai ta Tarauni. Hello Najwati. Muryar Najwa ya karaɗe kunnuwan Papa. "Papa, kana ina? Gida?" Ya ce, "Ga mu nan dai a kwana gida ni da daɗin ku da Abdulmajid. Yanzu za mu isa gida. Kuna gidan Hajji ko?" Hakan da ya ce ne nuna mata wani gida za su. "Okay, sai na iso. A ajiye min goron albishir ɗina." Dariya ya ce, "Na menene?" Ita ma dariyan jin daɗi ta yi. Ta ce, "Kai dai ka tsaya har sai na zo gida." Duk ta katse wayar tana kallon Zaid da yake tuƙi, ta mai murmushi ta ce, "Komai ya zo ƙarshe bayya." Jinjina mata kai ya cike da amincewa. Suna isa gidan suka shiga da sallama, mama ta musu sanda zuwa, ta kawo musu abinci dining ta ce bari ta je ta yi sallar la'asar. Abdulmajid ya serving ɗin su Daddy da ke kan kujerar table ɗin, shi kuma ya ɗauki nashi ya koma kan kafet yana ci. Sallama suka ji, duk suka amsa suna kallon ƙofar shigowa. Momi ce, kallo ɗaya Daddy ya ɗauke idanun shi. Abdulmajid ya miƙe tsaye yana kiran Momi. Yanayin ta yasa ya gane tana cikin wani hali. Duk da ba wai ya san ƙibarta ba, amma ya san cewa ta yi rama ba kamar ran da suka dawo Najeriya ba. Papa ya ce, "A Hajiya, sannu da zuwa, bismillah." Zama ta yi kujera idan ta fes akan Daddy. Durƙusawa ta ce, "Ina wuni?" Ganin Daddy ba amsa zai bai sa Papa ya ce, "Ina wuni, muna lafiya?" Bata darba ta ce, "Daddy, ina wuni?" Ɗauke kai kamar bai san da ita ba. Bata darba fa, ta miƙe ta tako inda yake, ta zube gwiwa biya ƙasa. "Daddy, dan Allah ba dan ni ba ka yi haƙuri ka maido ni ɗakina. Wallahi na daddara ba zan sake ba. Ka bani chance zan gyara komai dan Allah." Papa zai magana ya ji muryar Najwa na kiran su. "Mama, Papa." Da ƙarfi miƙewa yayi da sauri yana tunanin lafiya Najwa ke musu irin wannan kiran. Abdulmajid zai fita ya ga lafiya, ta ƙaraso da gudu tana murmushi tana haƙi. Kafin ya tambaye ta me zai faru zai shigo cikin falon yana raba ido inda zai ga mahaifan shi. Mira ta kalle shi tana mamakin me ya kawo mijin Ziyada gidan nan. Nan ta ga Ziyada ta shigo, ta ce a ranta, "Oh, ashe tare suke." Bata damu ta miƙe tsaye ba ta ci gaba da durƙusanta. Idan zai sauka akan dining table inda Alhaji Abba da Alhaji Sadi ke tsaye. Hawaye masu zafi suka soma sintiri a idanun Zaid da ya hango mahaifinsa tsaye.
Da alamu shi ɗin bai gane shi ba. Takawa yake yi sauri sauri har ya ƙara sabon su. Bai ma kowa magana ba illa rungume Papa da ya riko na gaskiya ya mai. Shi ko Papa murmushi yake yi, ba wai dan ya san waye wannan ko dalilin rungumarsa ba. Zai dago zai sake matsaye shi, su dai an falo sai kallon ikon Allah suke. Najwa ta ruga ɗaki ta gama muna sallah. Zama ta kusa da gadon, ba za ta katse mata sallah ba, zai ya dawo zai iya jira ta gama sallah. A nan kuma Hajji suka shigo da Zainima, kasancewar Najwa ta kira su ta ce ta sa Hajji ana su zo gida yanzu yanzu. Halin da suke ciki ne yasa ba wanda ya amsa musu sallamar su. Papa ya fara ƙoƙarin raba jikin shi da Zaid, ganin abin ya fara yawa, kuma yana jin hawayen yaron a jikin shi. Sai da ya sake matse shi, yanzu kukan haddace sheka. Papa da jikin shi ya sanyi ya buɗe baki ya ce, "Bawan al." Zai da katse shi da mai shi da bata fita sosai ya ce, "Babana." Da ƙarfi Papa ya raba jikin shi da Zaid, gaban shi na dukan uku uku. Ya dago ya kalli Zaid sosai. Duk da idan shi arfe yake don kuka yake kamar zai shi bai hana shi gane shi ba. Amma dan ya tabbata ya sa hannu ya shafa idan shi. A hankali zai ware idanun shi. Papa ya girgiza kai cike da farin ciki mara misaltuwa ya ce, "Zaiduna." Mera ta tashi zumbur cike da zara ido, kafafuwanta na rawa. Dukansu na gurin mamaki rufe su banda ziyarar da ta san komai. Dadi kamar an dasa shi yake kallon Zaid. Sake rungumar juna suka yi, Zaid ya ce, "Baba, ashe kuna da rai? Ashe zan sake ganin ku? Na mama na." Baba ya riƙe hannun Zaid ya buɗe baki. "Yasmina!" Daga can ɗaki Najwa ta ce tana sallah. Zai je kamar ruga ɗaki ya katse mata sallar. Amma sai tausayi shi zuciyar shi da ya bata ta yi sallah su kasance tare. Baba cikin murna ya ce, "Zaid, aka ce ka mutu, amma kaka nan. Me ya faru?" Idan shi ya sauka akan Mero. Wata jijiya sama kanshi ta miƙe tsaye, bai san ganta ko na sakan ɗaya ne. Rinza ido yayi ya ce, "Papa, ni ma a zatuna kun mutu, ban san kuna da rai ba, da ban ɓata lokaci ko ɗaya a nan ba, da na fi ku can Indiya." Papa da murna ya ce, "Komai sai da ikon Allah. Zai ga yayana, Baba Abba sunan shi." Zai katse shi da cewa, "Na san su, na san su duka." Papa ya ce, "Da gaske?" Dadi cikin sanyin jiki ya ce, "Shine mijin Ziyada, shine gatan marayu na biyu." Papa ya ce, "Allahu akbar. Wannan duniya karama ce. Amma duk da ƙari bai san yadda kuke da shi ba." Zai da rintsa ido cikin wani yanayi ya ce, "Na san komai baba, na san komai." Da mamaki Abdulmajid da kowa na falon suke kallon Zaid. Wato abin da ya mamiyar kwanakin da suka wuce yana sane kenan. Dadi ya jinjina kai ya ce, "Zaid, ka yi haƙuri da yadda ka tsinci rayuwarka. Kaga wacce matar?" Ya ƙara shi na nuna Mera da yatsa. Ita ko ta da kai irin na marasa gaskiya. "Ita ce ta shiga tsakanina da mahaifinka. Waccan matar iblishiyar duniya ce." Ya dai Najwa, shi mama da ta dago ta kalle ta bayan ta sallame sallar. Najwa cike da murna ta ce, "Mama, albishirinki." Ta ce, "Najwa, ga min menene?" Tashi mu je bayyana falo. Ta ɗan zabura, "Najwa, me yake nufi? Ban gane ba." Najwa ta miƙe tsaye ta kamo mama ta da ita tsaye ta ce, "Ɗanki Zaid bai mutu ba, yana nan." Yi ta kamar za ta faɗi, Najwa ta yi saurin kamo ta ta ce, "Mama, kwantar da hankalinki. Dama na miki alƙawarin zan nemo shi kuma na yi." Da bas ta zauna akan gado gabanta na dukan uku. Tsoro take ji bata san dalili ba. Kar hakan na cikin mafarkin mafarkin da ta saba na haɗuwanta da Zaid. Ba ta so hakan ya kasance ba gaskiya ba. Tana son ta ga ɗanta, tana son ta taɓa shi. Tana so ta ji shi a jikinta. Tana hawaye suka so sintiri akan fuskarta. Najwa ta ce, "Mama, tashi waje, yana falo." Kamar an sa mata batir ta miƙe da sauri tana gaban Najwa na binta a baya. Burin ta kawai ta ga ɗanta, duk girman shi sai ta rungume shi. Sai dai ɗan dariyar takaici, "Ni ko zan gaya maka wace ce Hajiya Meru, matar da bata damu da damuwa kowa ba sai tata, matar da ƴaƴan wasu ba ƴaƴa ba ne sai nata. Da kunne na ji ƙawarta na bata shawarar ta kashe ni, saboda zan girma na zaman mata barazana. Saboda kawai wata rana na ce komai nawa ne. Wallahi ta niyyar kashe ni da na tsaya, ko ba ita ba za ta saka a kashe ni, saboda abin duniya. Ita ta maida ni azzalimi, ta saka na aikata sabo da zunubai. Saboda ita na sha giya duk na zabure saboda ɗaukar fansa. Saboda ita na cutar da dukkaninku ba tare da sanin ku ba. Daga kai Baba Abba, Abdulmajid, Zainima, Ziyada, har Zinata da bata san komai ba, ba wanda cikin ku bai dandana azaba ta ba, saboda tsananin mugunta ta. Haka matsayin kurma na zo musu, ina kuntata musu ba tare da sanin su ba." Durƙushewa yana kuka mai ban tausayi yayin ɗakin ya shiru kamar ba kowa a cikin ɗakin. Kowa da tunanin da yake a ran shi. Barin ma Abdulmajid da Nura kurma ya faɗo mishi. Gaban mama ya faɗi, jikinta ya sanyi sakamakon jin kalaman da suka gama fitowa daga bakin Zaid. Gaban ta ya faɗi. Me yaron ta ya zama? Me ɗaukar fansa ya maida mata yaro? Me ya zama? Duk inda take son ta share ma ɗanta hawaye, duk inda take son rungumar shi ta shafa bayan shi, ta gaya mishi komai zai wuce yi kamar ba a yi ba. Duk inda take son tabbatar mishi ga ta a tare da shi, ba za ta yi ba. Sai ta tabbatar da ya wanke zunuban shi ta hanyar tuba. Sai ya nemi yafiyar duk wanda ya kuntatawa, sai ya gyara laifukan shi. In ba haka ba shi da mai duk ɗaya suke. Ta san da wuya ta iya abin da take tunani, amma Allah zai ba ta iko. Dan haran da ba ta son ɗan da ya kasance cikin marasa rungumar kaddara. A hankali ta taka gunshi ta shamar wanda har ranta zuciya ta karyewa take. A kausashe ta ce, "Zaid." Da sauri ya dago daga durƙusan da yayi. Nan da nan bakin cikin fuskar shi ta sauya zuwa farin ciki. Murmushi ya darsa a fuskar shi, da sauri ya miƙe yana ƙoƙarin rungumar ta tare da faɗin, "Ma." Ja baya ta kamar wanda dodo ya tunkaro. Da mamaki suka bi ta da ido. Banda shi da bai damu ba ƙara nufar ta yake. Ita ko sai baya take kamar wanda abin tsoro ke binta. Daga ƙarshe ta ɗaga mai hannu tare da faɗin, "Dakata Zaid, kar ka taɓa ni." Gaban shi kamar zai faɗi ƙasa, tsoro ya cika ƙirjin shi. Hawaye dama ba su tsaya ba, baki na rawa ya ce, "Ma." Duk binsa ake da kallo.
Najwa ta ƙara sagun mama, ta riƙo hannunta ta ce, "Mama, me yake yi haka? Baki gane shi bane? Zai ɗinki ne ba, wanda yake kuka kullum saboda rashin shi a Indiya. Mama, me yasa yake yi mishi haka? Dan Allah ki bari." Kamar ta fashe da kuka haka take ji, amma sai ta ce, "Haka ne Najwa, amma na yi asarar hawayen da na zubar saboda shi. Ban san yana nan Najeriya na zubda tarbiyyar da na mai ba, ban san yana nan yana cutar da ƴan uwan shi na jini ba." Zai da zube a ƙasa kan gwiwun shi yana kuka kamar ba namiji ba. Ya ce, "Ki haƙuri ma, ban da wani zaɓi da ya wuce aikata hakan. Tun ina ƙarami na ƙudurta niyyar tarwatsa gidan Baba Abba. Dan a ganina da sanin shi aka kashe ku. Na san na yi laifi, amma wallahi da na san kuna da rai da ban yi abubuwan da na yi ba. Da na bi ku inda ya min zaman mu. Ma, kar ki fushi da ni." Bai tsaya jin wata magana ba, kamar mai taɓin ƙwaƙwalwa ya buɗe hannayen shi biyu ya ce, "Wani ɗan halak zai ƙi yin komai in ya ji an kashe mai mahaifa, an hau kan dukiyar shi, kuma shi ma ana neman kashe shi? Wani ɗan halak zai naɗe hannayen shi ya zuba matar da ya sanadiya hakan idanuwa? Balle kuma ɗan halak na da wadatar mai da zaune tsaye a duk lokacin da ya so. Wallahi ko da talaka ne ni sai na bi duk hanyar da zan bi na ɗau fansa, balle da kuɗi na." Da alama ƙwaƙwalwar zai ta taɓu, tun daga mahaifin shi ga kuma ƙanwar shi, baya buƙatar kowa da komai. Ba shi da abin da zai rasa, inda zai kasance tare da su. Bai dami ya rasa kowa da komai ba, su kaɗai ne farin cikin shi. Zai gaya musu komai, bai damu da abin da zai haifar ba. Shi dai na so a gama komai a gurin nan yanke take. Kujera ya samu ya zauna don ba su labarin shi, farawa daga ran da ya gudu daga gida, da haɗuwar shi da Alhaji Saddam Audu, da gajeren tarihin gatan marayu. Da yanda ya nuna mai so kamar ɗan cikin shi, da yanda yake ƙaunar shi, da yanda ya mai da komai kan sunan shi, da yanda yake mai nasiha kan shan giya da ɗaukar fansa da yake cewa zai yi, da yanda yake shiga damuwa in ya ga ran shi ya ɓaci. Komai ya gaya musu har bayan rasuwar shi. Kuka kowa yake yi, sun tausaya ma Zaid matuƙa. Mama koji take kamar ta je ta lallashe shi, ta ba shi haƙuri kan komai da ya faru, amma ta kasa. Sai ta gama jin komai. Mai rako kunya abubuwan da ta yi take yi, ta yi nadama matuƙa. Ina ma za ta iya da lokaci baya ta gyara kuranta, amma kash, bakin alƙalami ya bushe. Ya ci gaba da cewa, tunda na mallaki hankali na nake da labarin gidan Abba a tafin hannuna. Na san shige da ficen kowannen su. Na san da suwa suke yin business, na san alaƙarsu da mutane. Sannan abin da na sani shine matar Baba Abba bata haɗa 'ya'yanta da kowa ba, daga san 'ya'ya sai san kuɗi. A Port Harcourt na girma, na san lungu da saƙon bullo malamara. A nan na gane cewa in kana so ka ga tashin hankalin Hajiya Meru, to ka taɓa mata abubuwa biyu da suka fi komai muhimmanci a rayuwarta, 'ya'ya da kuɗi. A hankali na fara taɓa dukiyarta da ba nata ba, da kuma yaranta a lokaci guda, da babban ɗanta na fara. Ƙarasa inda Abdulmajid ke tsaye, kuka Abdulmajid yake yi sosai ya ce, "Ka tuna yarintar mu? Bana tunanin zaka tuna, ina so da ka sani. Na tsani kaina da na sa kafa na shirya abubuwa da yawa da ke tsakanin mu a da. Na tsani kaina da na cutar da kai don son ganin mominka cikin baƙin ciki. Kana tunanin ta ina na cuce ka? Bari in gaya maka. A hanyar zuwa Abuja daga Kano, a motar Mercedes Benz, akwai ownership document. Akwai takardun mallaka na Abba Abu and Sons Furnitures Company, da wasu takardun kwangila da kuma na hannun jari. Daidai zuba akwai yara na da suka tare ka, suka ƙwace maka duk wani abu mai amfani na cikin motar. Da ya ja muku asara akalla kashi 20 na dukiyar. In har zan tuna da kyau, hatta kayan da ke jikinka sai da ka tube musu." Da mamaki suke kallon shi, Abdulmajid ya buɗe baki, Dadi ko jinjina kan shi. Mummy ta tuna bakin cikin da ta shiga a lokacin, ashe Zaid ne. Zai dan dafa Abdulmajid ya ce, "Kar ka yi mamaki dan uwana, wannan ba komai ba ne. A hanyar dawowa Zinatu da Muhsin daga makaranta, na sa an ɗauke min Zinatu, wanda aka buƙaci miliyan 10 har muka yi waya." Ya juya ya kalle sai ya ce, "Kun tuna?" Ya kalli Ziyada ya ce, "Har na ce miki Ziya ga nan zuwa gare ki. Well, lokacin ne dai. Sannan kun tuna Nana na kowa aiko?" Bai jira amsa bai ci gaba. "Ni na azazzala mata na hura mata wuta akai auren ku. Ranar auren yara na suka je gidanku, duk wani abu masu amfani suka kwashe. Wannan shine kare arzikin ku na farko, wanda sai da kuka sai da gidanku na Abuja wanda ni na siya ba tare da sanin ku ba. Dan a gani na gidan babana ne kawai na karɓi abuna ne. So da kuka dawo Kano, wannan ma gidana ne. Da kace da bai neman aiki a Hilal Construction Company, ni na hana a doke ka aiki. Da na ka rufa wajen neman aiki, sai na sana na ɗauko min takardunka duka." Abdulmajid ya ɗago nan idanuwan shi ya kalli Zaid. Yanzu abin shi ya bar bashi mamaki, tsoro ya fara bashi. Zai da taka haka ban Daɗi ya ce, "Baba Abba, kar ka ga laifina. Makancewa ne da san ɗaukar fansa. Furnishing company ɗinka ni na sa aka rushe shi aka sai da filin, wanda ni ne na siya. Bayan kun sayar da gidan da muke zaune a ciki, wanda shi ma ni ne na siya ta hanyar turo muku Alhaji Labara. Kuma na sa aka tare ku a hanyar da kuka karɓi kuɗi a banki da kai da Abdulmajid, aka karɓe kuɗin. Kuma daman burina na mallaki gidan da na yarinta a ciki. Kuma dan na tada hankalin Hajiya Mira na kawo ɗiyarta cikin gidan da take ikirarin nata ne." Dadi kasa magana yayi kafin zai ƙara saƙon Ziyada, wanda kwata-kwata ta kasa ɗago ido ta kalle shi. Ranta ta fasa yake yi. Wanda take so kamar ranta yayi duk wannan abubuwan laifukan dan ɗaukar fansa. Cikin sanyi murya ya ce, "Ziyada, kamar yadda kika sani, da so ne in cusa miki suna, in wulaƙanta ki in sake ki, ko kuma in sa yara na su yi miki fyaɗe ki ciki in koro ki gida. Wannan zai sa hawan jini ya kama mominki. Shine dalilin da Amjad ya fara neman auren ki da tarwatsa maganar. Amma daga baya sai komai ya canza. Ke kin sani." Kamar yadda bai jira amsa kowa ba, ita ka isa gaban Zainima. Sai bin shi ake da ita daga gun wannan zuwa gun wannan. "Zainima, ke kaɗai zan ce na fi jin zafin abin da na miki, na miki sharri mafi muni, wanda zai wahala kankaruwa." Jikin Zainima ya fara rawa, kamar ta ma san me yi mata, ta san sharrin me yi mata.
Kafin ta yi magana ta juya ta kalli Momi da imani ya gama shigar ta ce, "Momi, kin gani ko? Kin ga abin da san zuciya ke jawo ko? Momi, abin da kika yi ya dawo gare mu, mu da bamu san lokacin da kika yi abin ba. Momi, ina zaman lafiya da Khalid, kin ce zai ya raba mu." Kuka sosai ta fashe da shi, zai da dora da cewa, "Ni na san lokacin da Khalid ya shigo Kaduna. A lokacin da Tura Armstrong ya je dasa zargi a zuciyar mijinki. Ni bai karasa magana da yake shirin yi bai ji lafiyayyen tagwayen marika a fuskar shi. Ɗagwaye ya kalli mai marin. Zuciya take barazanar fasa kirjinta ta fito, labarin da take ji kamar almara. Ba ta taɓa tunanin duk girman laifukan shi za su kai ga wannan girman ba. Hankalinta ya fi tashi da ta ji shine sanadiyar raba auren Zainima. Ba ta san me kuma yi bayan wannan ba, ba ta san ko za ta iya ɗauka ba, ba ta san me kunnenta za su ci gaba da ji mata ba. Da sauri ta faɗa gaban shi ta katse shi ta hanyar bashi kyawun marika guda biyu. Ɗagwaye ya kalle ta, idanun shi sun ƙiƙashe saboda ya gaji da kuka. Juya ya mai da hankalin shi kanta ya ce, "Ma, ki haƙuri, ki haƙuri na ban zama ɗan da ke burin na zama ba. Ki haƙuri kin haifi ɗan da ya saka ki kuka. Ki haƙuri kin haifi yaron da shi burin shi ya ɗau fansar da aka yi wa mahaifan shi. Ma, ki yafe min dan Allah." Da sauri ta da kai ta ce, "Yafiya? Ha, ai bana tunanin akwai wanda zai iya yafe ma. Wani mutum ne mai tauhidi da ikhlasi zai yi abin da kai? To me bambancin ka da Miran? Ka ma fita, sai kana sallah ma kuwa? Wallahi ka ban kunya. Ka buɗe baki sai faɗin maganganu kake kamar wanda ya abin arziki. Ka bani kunya Zaid, ka bani kunya. Ban san me dukiya ta mai da kai ba. Ban san kalar tarbiyyar da ka samu bayan rabuwar mu ba. Abu ɗaya na sani, ban haife ka dan ka zama azzalimi ba. Da na san haka zaka girma ka zama, wallahi da na ɓarar da cikinka tun kan ka zama gudan jini. Da na cike da tashin hankali ya ce, "Ma," katse shi ta hanyar kwaɓe mai baki. Ta ce, "Kar ka kuskura ka kira ni da wannan suna. Tun lokacin da ka makance ka fara kauce hanya, daga nan na daina zama mamanka tun daga lokacin. Zai anya ko zaka samu rahama Allah?" A kusa shi Daddy ya ce, "Yasmin, ki bari, ki yi shiru, kar ki mishi baki dan Allah." Tsohuwa ji da ƙarfin hali ta tako da lallashin Yasmin. Baba ko kasa magana yayi, jikin shi yayi matuƙar sanyi. Yaron sa yayi laifi babba, dole a hukunta shi. Bai taɓa ganin Yasmin ɗin shi haka ba, shi yasa ba zai shiga tsakanin hukuncin da ta tanadar wa yaranta ba. Alhamdulillah, to in tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 35. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa.
Ina mata 'yan kwalisa, matan da suka san kansu, matan da suke tunƙaho da kansu, to ga dama ta samu. Domin kuwa kamfanin Sidirhan Beauty ya zo muku da magunguna na gyaran mata da kuma sabulan gyaran jiki da kuma magungunan gyaran aure. A ɓangaren magungunan sanyi muna da maganin sanyi, sadida da kuma maganin olsa da kuma maganin basir, sannan akwai maganin rage ƙiba da kuma maganin ƙara ƙiba da dai sauransu. Haka kuma a ɓangaren magungunan mata akwai magungunan da suke ƙara kimar 'ya mace a gurin mijinta, wato maganin gyaran aure, wato ta ɓangaren gyaran amarya ba a bar mu a baya ba. Haka ma gyaran uwar gida da gyaran mai jego da gyaran zawarawa. Sannan kuma muna da magungunan ƙarin girman breast da kuma na ƙarin girman mazaunai, siyan ɗaɗɗe ko sare duk muna bayarwa. Haka muna da mayuka da sabulai na gyaran jiki ko gashi. Ina matan da fatar su ta lalace, ku garzayo kamfanin Sidirhan Beauty domin mallakar sabulun ki domin gyaran fata da kuma gyaran gashi, gyaran tafin ƙafa ko hannu. Sabulun mu ingantacce ne giredi wanda idan kika yi amfani da shi fatar ki za ta dawo tamkar ta jarirai saboda kyan gani da kuma santsi da sheƙi. Ku dai kada ku manta ku nemi wannan kamfanin Sidirhan Beauty da ke a garin Makka, unguwar Shara Mansur, tsallaken Majid bin Hassan, bayan Madam Garmushi, daidai Majid Bukari. Muna tura kaya daga duk inda kuke a ko'ina a Saudiya kamar Madina, Jidda, Riyadh, Taif. Haka kuma ga masu neman ƙarin bayani za a tuntuɓe mu a wannan lambar kamar haka: 0545150468 ko kuma 0590981420. Kada ku manta sunan Maman Sidira. Facebook ɗinmu kuma Sidira Hand Beauty, Instagram Sidira Hand Beauty, TikTok Sidira Hand Beauty. Kada ku manta dai wannan kamfani mai suna Sidira Hand Beauty, kamfanin da ba shi da tsara.